Ku shigo domin yin tambaya yayin da muke kasancewa da mai zauren a cikin zauren nasu mai albarka. Suna Abubakar Yahaya, kamar kullum nake gabatar da shirin, kuma malam ya kintsa a domin mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin wannan shiri mai albarka. Akan makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma za mu sake komawa ga malam ɗin domin ya buɗe mana zauren da abin da ya riko a matsayin tsaraba cikin wannan zaure, kafin daga bisani ba ku dama ku shigo don yin tambaya a lambobin da kuka saba shigowa. Akan makallahu, da mu zaɓi da zauren.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To, Malam Bakar, abin da za mu buɗe shirin da shi kira ne za mu yi ta da hukuma da kuma gwamnati, kira za mu yi gare su da bisa su kula da kiwon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu, kuma su ji tausayin abin da aka ba su kiwo. Akwai alƙawura da dama na cewa waɗannan mutane kafin su hau mulki waɗanda suka yi wa mutane ta hanyar cewa za su samar musu da kaza, za su samar musu da kaza. To wasu abubuwan dai sun samu, wasu abubuwan kuma ba su samu ba. Wasu abubuwan kuma da ba ma ji su ba, amma dai ni dai ban ji su ba, amma yadda dai suna nan suna afkuwa. Shi mai mulki Ubangiji ya ba shi amanar bayinsa ne, kamar yadda shi ma yana cikin bayin Allah. To ya ji tsoron Allah cikin amanar da Allah ya ba shi, kada ya tozarta wannan amana, kada kuma ya matsa ma wannan amana ɗin. Saboda dukkanmu za mu dukkufa mu sunkuya kuma mu koma wajen Allah a lokacin da mai mulki bai da mulki, a lokacin da wato talaka shi ma ba wani talakancinsa, duka an koma ne zuwa ga Allah. Wannan ranar ita ce tafi zama abin tsoro ga kowa. Ba shargalle da holewa da abubuwan da ba su kenan ba. Wannan ba za su amfani ɗan adam ba, ko da ya ji daɗin su a duniya, wataƙila ba za su amfane shi ba a lahira. Lamarin nan da muke ta fama, talaka yana cikin wahala. Gwamnati tana da abin da za ta yi. Don haka Allah ya ba ta mulki kuma ya ɗauki arzikin duk mutane ya danƙa mata. Ita take tasarrufi a kan mulkin, a kan dukiyar al'umma. Sun san inda ya kamata su je su saka da inda zai amfani mutane. Amma al'umma tana shan wahala. Na farko farkon wannan gwamnati da aka cire tallafin man fetur, ba irin kukan da talaka bai yi ba, ba irin kukan da mutane ba su yi ba. Gwamnatin nan haka ta ƙi ƙasa ƙasa kuma ta ƙememe ta kuma ƙi sauraron mutane. Haka dai wahalar take sha, al'umma suke shan ta da wannan tsada, komai ya tashi ya gallabi mutane a ƙasar na wahala. Hakan dai al'umman ta haƙura tana cikin wannan damuwar, haka ake tafiya da wahalhalu. Man fetur kaɗai da aka janye tallafinsa ya tayar wa mutane da hankali ƙwarai da gaske, kuma ya saka mutane cikin wasu damuwa iri daban-daban. Wannan abun bai tsaya a kan kiwon lafiya ba, wannan abun bai tsaya a kan ilimi ba, wannan abun da aka yi bai tsaya a kan hanya ba, ya tsaya ya shiga har cikin ganyen kayan miya da ake saya. Saboda wanda zai ɗauko maka abin nan lalonka ko karkashinka ko yakuwarka ko albasarka ko tumatirinka a abin nan ka kawo kasuwa, man fetur yake sha, kuma dole ya saka wannan abin a ciki. Da haka musifar ta gallabi al'umma suka yi ta kuka, ba abin da ba su farfaɗa ba a ƙasa, amma ba a saurare su ba.
Wannan ya saka direbobi masu tuƙa bus bus da masu tuƙa taxi taxi, za ga taxi an sa mutane a boot kamar awaki, kamar jaka. Duka dai matsalar man fetur ɗin ne, saboda yana tunanin inda zai je idan bai saka mutanen nan a boot ya karɓi wannan kuɗin ba, wataƙila man fetur ɗin ma ba zai iya sha ya dawo ba. Wannan ya sa yanzu ya zama a Najeriya kusan ba motar kaya ba motar fasinja. Duk ɗaya ne kawai, domin wani irin zototun lodi da ake yi, ka ga mota ta yi botson da ba za ka taɓa tsammanin wato mota za ta ɗauki wannan kayan ba, bus ce kuma ko irin su. Duk waɗannan sanadiyyar ne. Sannan kuma wannan tallafin bai gyara hanyoyin motar ba. Har yanzu mutane suna fargabar bin hanyoyi saboda babu hanyar. To a cikin wannan wahalar ake tafiya, kwatsam kuma sai aka zo ana maganar haraji. Wanda shi ma an ce a wannan shekarar zai fara aiki. Ko ya fara ne ko zai fara dai ba mu sani ba. To mutane nan ma sun yi ta kuka. Amma dai abun mamaki sai ka ga kamar gwamnatocin wasu duwatsu ne haka wanda ba sa jin magana. Ita magana da dutse ka san ba zai ce ma komai ba. Bai ma fahimci ko ballantana yake. To kamar dai abun talakan nan yana ta kuka. Talakan nan yana ta kuka. Ni abin da nake jiye ma tsoro masu mulkin nan shi ne ba in Allah ya ji kukan talaka, to duk taron dangin da suke kai dan na ga wannan sai ya kaure ya koma can, wannan ya kaure ya koma can, wannan ya kaure ya koma can, wai duk ana ganin kamar jam'iyyar tsira ce. Wata magana nake jin tsoro a cikin littafin Allah. Idan dai ba dan Allah ake wannan abun ba, idan ko ba dan talaka ake wannan abun ba, kawai taruwa ake yi saboda kowa yana jin tsoron bari shi ma ya za a yi ya zarce ko ya za a yi ya samu abin da yake so, ba don tausayin talaka ake zuwa ake wannan al'amarin ba. To ina jin tsoron wata aya a cikin suratul Qamar kada ta samu waɗannan mutane. Wato ayar tana nuna akwai wasu mutane da suke cewa su wasu taro ne na group ɗin masu ƙarfi wanda suka haɗa kai suka haɗu suka yi ma annabi taron dangi, kamar yadda yanzu ake ta yi ma talakawan nan taron dangi kuma ana tsananta musu. Ubangiji ya ce sai huzamul jam'u. Wallahi wannan taron zan rusa shi, inji Allah. Sai huzamul jam'u, wannan taron Allah ya ce zan fasa shi. Wai walluna dubur, duk za su juya, kowa ya ruga a guje ta baya baya haka zai tafi. Kafin Allah ya faɗi wannan sai bai tambaye sai ce am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Ni ko cewa suke su jama'a ne wanda za su taimaki junansu. Za su taimaki junansu ko min tsiyar talaka sai sun masa abin da baya so. Wai haka Allah ya tace tambaye su yake ko suna cewa mu wata jama'a ce muntasir wanda za mu taimaki junanmu, mu yi abin da muka ga dama. To ina jiye muku tsoro sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya ce zan rusa taron. Wala Allah kila ma Allah tattara su yake don ya kunyata su. Ba mamaki. In ji tsoron Allah kawai abin da ake nema su yi matalakan ƙasar nan adalci. Wala Allah kila Allah tattara su yake zai buga musu bom ɗinsa. Sai zamul jam, zan rusa taron. Wai walluna dubur, wallahi za su ba da baya, kowa gudu zai. Talaka yana kuka. Duk da na zai masu harajin suna wasu maganganu suna cewa duk wanda ba zai samu abin da ya kai 100,000 ko 800 ne ba baya ciki. Kama ni tambaya ne, duk da ni jahilin tattara haraji ne kuma ban san kuɗi ba, ban san yadda ake tattara haraji ba. Amma idan an ce ni yanzu da ba zan samu, domin na yi ritaya aiki kuma kwata-kwata abin da nake samu baya wuce 50,000. 50,000 sau 12 a shekara nawa ne? Shi ne dai ake bani. 50,000 a shekara nawa ne?
Eh to ai wannan kam ka haɗa da kuɗin
A'a, ina son kai ina zuwa da 50,000 da ake ya ka ji mana, 50,000 sau 12 nawa zai baka?
da kake samu.
100,000 nawa?
Zai baka 600,000 ne.
600,000. Kaga kenan kamar ni ana cewa iri na ba na cikin wannan harajin. Ina son kai ba tsayawa za ka yi ta jayayya iri na yanzu misali da wani wanda baya iya samun 800,000 ana cewa baya ciki. Haka ake faɗa ko? To amma tsakani da Allah, kamfani da yake sarrafa kayayyaki shi kam yana cikin harajin?
Yana cikin dumu
Za a tatse shi? Malam Abubakar zai biya haraji ya bar shi a banza ko zai ɗora akan kayan sayarwarsa?
Tabbas ne zai ɗora akan kaya.
To idan zai ɗora akan kayan sayarwarsa, ni a ina zan sai kayan? Ba a gurinsu ba ne?
Sosai.
A to ni zan biya haraji kenan. Wannan ni ban gane wannan logic ɗin ba. A ce wai cewa ni talaka ba ya ciki, wani mai ƙaramin ƙarfi ba. Mai ƙaramin ƙarfi ba zai ci biredi ba, ba zai sai abin nan ba, ba zai sai suga ba, ba zai sai duk abin da zai je ya saya kamfani ne yake sarrafa shi, kuma kamfanin an masa haraji. Shi kuma kamfanin na san ba zai biya haraji a salin alin haka kawai a banza don tausayin talaka ya ce ba zai ɗora wannan kuɗin ba. In ko zai ɗora, to talaka zai shiga ciki.
Dumu dumu ma kuwa.
To ban gane wannan turancin ba da ake kai. Ban gane wannan turancin ba. Saboda haka kenan in dai haka ne, to talaka har yanzu zai biya haraji. Ni wannan shine abin da na fahimta. Kuma akwai mana gyara sai ya zo ya mana gyara. Mu ji cewa lallai tunda talaka ne, to idan ka zo sai ka ce wa masu sai da kaya a kasuwa, ka ce musu kai fa a shekara ba ka samun abin da ya kai 800,000. Saboda haka ina farashin kai?
To wanda zai samu wannan ɗin ma ai matsalar.
A'a, in ka je shago sai ka musu bayani cewa kai fa baka cikin harajin da aka saka. Don haka masu kamfani su ne za ka yi musu tsada. Ni kam yanzu harajin nan bai kamata ya shafen ba.
Ai ba za ka samu abun shagon ba kuwa.
A to kenan haraji zai shafi talaka.
Sosai ma.
In dai haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Kenan haraji zai iya shafan talaka. To abin da muke kira ba shugabanni su ji tsoron Allah. Za mu koma wajen Allah. Allah ne ya kawo mu.
Sosai.
Allah kuma yake su ji tausayin mu. Allah kuma yake su tausaya mana. Allah kuma yake su inuwa ce a bayan ƙasa, idan mun ji zafi mu je ƙarƙashin su mu ɗan huta. Kuma Allah ne ya ce mu kai kukan mu gurin su. Da Allah duk waɗanda suke ‘yan majalisu da waɗanda za su iya kai ma gwamnati, to muna roƙo gwamnati ta kalli wannan abu kuma a rangwanta ma al'umma. Saboda addu'ar da annabi ya yi ma shugabanni, addu'a biyu ya musu, ɗaya tana da tsanani, ɗaya tana da sauƙi, amma za mu faɗe su dukansu guda biyu. Shi annabi cewa ya yi, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata sai ya mata sauƙi, ya rangwanta mata, ya ji tausayinta, to Allah ina roƙonka a matsayina na manzanka ka rangwanta masa shi ma. Ya Allah, wadda ko ya jibinci mulkin al'ummata amma ya tsananta mata, ya kure ta, ya kai ta bango, ya shaƙe ta, ta kasa shan numfashi, to Allah ina roƙonka ka shaƙe shi, ka hana shi shan numfashi shi ma, kar ka ba shi jin daɗi, ka tsananta masa. To shi kenan yanzu shugaba sai ya dubi kansa a ina zai sa kansa, a inda Allah zai shaƙe shi ko kuma a inda Allah zai rangwanta masa ya masa rahama.
Shi ma ya san ɗan da gidan ne.
So mu muna roƙo da Allah kada ya taurin kai ya saka kansa inda Allah zai masa sauƙi don ya fi masa. Amma idan ya ƙeƙasa ƙasa, ya yi ƙiriri, ya ƙi ji, ya ƙi gani, ya rufe idanu kuma ya ciza, ya kuma riƙe da haƙwaransa, ya ƙi buɗe idanu ya ga wanda zai ji tausayin su, yake bari ya tsananta. To mun bi bayan annabi, Allah ya tsananta masa. Mu ma mun bi bayan annabi, Allah ka tsananta masa shi ma, ko yana kan mulki ko bayan ya sauka. Manzo Allah ne wannan addu'ar kuma mun isar. Dan haka ku ji tausayin al'umma, ku kawo musu sauƙi. Kuna da hanyoyin da za ku ba da sauƙi. Komai kuke son ku yi na sauƙi za ku sauƙaƙa ma al'umma. Hatta ihun security na in suna son su yi maganin sa za su yi. Talaucin nan duka in suna son su yi maganin sa za su yi, domin Allah ya ba su dama.
Kuma ba dole da sai an saka ma talakawa wannan tsanani, babu dole a ciki. Dama a ce in an karɓi harajin talakan zai gan shi a fili. Abu uku ne in talaka ya gan shi a fili ko huɗu, in an masa wannan da harajinsa ina ganin ya biya. Misali, idan ya je asibiti zai samu ganin likita kyauta, kuma zai samu magani kyauta, kuma in ya kwanta akan gadon likita zai zama kyauta. Ya dai nema ma kansa abincin da zai ci in bai da lafiya, amma dai magani da ganin likita da gwaje-gwajen da duk za a masa ya zama kyauta tunda yana biyan haraji. Free. Na je Saudiya satin can na dawo, sai na je ni saboda abin da ya same ni kamar gaggawa, ban tsaya na yi abin nan ba, sai muka je wani asibiti Ummul Qura, al'adari sun san. To sai direban da ya ɗauke ni yake cewa kai me yasa ba za ka je asibitin da ake yin kyauta ba? Nace ni ai ba ɗan ƙasa ba ne ka, ba ruwansu da ɗan ƙasa, in dai ka yi biza ka shigo ƙasar. Ba ga biza ka ba nake eh, to wallahi duk abin da za su maka a gurin kyauta ne.
Kai ma wanda ba ɗan ƙasa ba.
Eh wai ka san abin da yasa aka saka ni na zama kyautar? Saboda gwamnatin ta amfana da ni wajen biyan biza.
Don haka ka cancanci kai ma ka samu wannan.
Don haka na cancanci ko tiyata za a mun wallahi kyauta za su a asibitin. Shi haushi ma yake ji wai da na je ni inda na biya kuɗi. Direban taxi ne yake gaya mun wannan. Kai me yasa ba za ka je can ba, gashi komai ana yin sa kyauta. Nace to ai ban sani ba kuma gaggawa muke saboda gobe ma zan bar ƙasar. Nace to ko gobe za ka bar ƙasar kyauta za su baka. To idan talaka zai biya haraji ya kamata ya ga waɗannan abubuwan a ɗaya kenan. Na biyu, idan ya kai ɗansa makaranta kar ya biya kuɗi. Wannan shine abin da ya kamata haraji ya masa amfani. Da kaga sai a sa shi ya biya. Na uku, idan zai yi tafiya hanyoyinsa su zamanto masu kyau. Idan Saudiya wani zai zo ya rinƙa ce mana wai man fetur ɗinsu yana da tsada da to su abin da suke yi ɗaya suke da nan. Tun idan ka fita daga Makka har zuwa Madina, a layin hanyar ka kai kaɗai da kake tafiya motoci uku ne suke tafiya, ba wanda zai shiga hannun wani. Layin can kuma da suke shiga garin Makka masu dawowa su kuma layin su daban.
Dawowa.
Kuma Malam Bakar, hanyar tun daga Makka har zuwa Madina sai da aka yi mata irin sarƙar nan da ake kewaye guri yadda dabba ba za ta shigo ba.
Ba tsallakawa.
Ba tsallakawa, don haka za ka yi tafiya ba ka tunanin wata dabba za ta hauro.
Bare mutum.
Bare mutum. Harajin su yayi aiki ai, amma ka zo kana kwatanta mana wai man fetur cewa wai Saudiya suna da tsadan man fetur, da haka kuma sai kun saka, to yadda man fetur ɗinsu yake aiki a can haka yake aiki a nan Najeriya.
Kuma sunan nasu gwamnati, kuma sunan namu gwamnati.
Gwamnati ne. Na uku shine hanyar da za ka bi ta zamanto tana da aminci. Sannan kuma duk kuɗin da za a kashe a baka tsaro. To kaga abubuwa guda huɗu nan idan da talakan Najeriya zai same su, to in an saka masa haraji ba magana ƙorafi.
Ba ƙorafi.
Asibitinsa kyauta, an gane? Wato kaga kiwon lafiyarsa kenan, iliminsa, sa'an nan kuma hanyoyinsa an gyara, sannan security an sama masa. Amma duk uku, duk huɗun nan da na ambata ba wanda za ka same shi yanzu a kyauta. Ga bala'in haraji. Shugabanni ku ji tsoron Allah. Sai dai mun gaya muku. Kuma za mu gurfana wallahi a gaban Allah. Za mu je gun Allah. Amma a ji tausayin talaka. Za mu je gaban Allah kuma Allah zai yi shari'a. Saboda an ɗora maka amanar mu kuma dole ka ji tausayi. Yau ɗin nan in ka ce kar kowa ya fita, ba mai fita. Yanzu misali ai ga dokar hana hawa mashin, ba mutane suna mata biyayya ba dole?
Na dole.
Wannan shine mulkin ai. Shine mulkin. To shi kuma talaka ya kamata ya samu sanyi ta guraren da ya kamata ya samu sanyi. Wannan shine saboda masu mulkin nan Allah ya ba su wata fawa da yau in suka yi shela suka ce gobe kar kowa ya fito, ba mai fita. Kuma harajin nan dole in an ce ka biya dole ka biya. Ba yadda za ka yi. To amma a maka aiki da shi, amma in ba a yi ba To inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka yana nan a madakata yana jira. Muna cikewa da roƙo. Gwamnatoci da 'yan majalisu da shugaban ƙasa da duk waɗanda suke da cewa su yi magana kuma su faɗi gaskiya yadda halin da talaka yake ciki a gaya ma shugaban ƙasa. A yi abin da za a yi na tausaya ma talaka. In ba ku yi wannan ba, wallahi duk sai Allah ya tambaye ku. Mu saƙonmu kenan kuma da roƙonmu. Allah ya ba ku sa'a.
Su gyara ba?
Eh, wannan shine kawai. Muna godiya.
To Allah saka da alkhairi ya kama Allah da wannan matashiya da muke fatan za ta amfanar ta hanyar bin waɗannan shawarwari da kuma tausaya mutane a kowane mataki domin a samu mafita da kuma wato sauƙin rayuwa. 08124333710 za a kira domin yin tambaya cikin zauren a halin da muke ciki a yanzu haka. Za mu kira mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Alhaji Idris daga nan tudun wadan Fantami.
Na'am.
Abubakar ya da kai da Shek Mala da mu da Kuro, ina muku fatan alheri.
Ina godiya.
Ina godiya ƙwarai.
Malam, wani ya turo tambaya daga Damaturu. Ya ce in shiga in masa tambaya, amma duk Allah ya yi haƙuri, sakamakon wancan satin na yi tambaya malam, kamar ka ce kana da amsa amma ba za ka faɗa ba saboda zai zama rikitarwa. To wannan tambayar ita ce, kamar mutumin da ake tunanin yana da aljani, to an kira masu ruƙiyya. Shin maganar da mai ruƙiyya, karatun da mai ruƙiyya yake yi, shi mara lafiyan zantuttukan da suke fita a bakinsa shi ne kamar aljanin kenan, ana ƙona shi yana yin bayani? Da fatan ku tashi lafiya.
To, kada ne karambani. Ka san kowane ɓangare da nasa. Akwai waɗanda suke ruƙuyya da su ya kamata ake tambayar an jefa musu ita. Saboda ni gaskiya ba na ruƙuyya. Kuma kowane fanni yana da masu majal nasa. Yanzu muka yi magana misali fannin likita dole likita ne. Fannin ɗan kasuwa dole ɗan kasuwa ne. Fannin ɗan siyasa na ɗan siyasa ne. Kuma kowa ilimin addini fannin fiqh na masu fiqh ne. Fannin masu alƙur'ani masu alƙur'ani, fannin hadisi na masu hadisi. To kowane fanni yana da ɓangarensa. Da yake wannan ɓangaren ni ba shigansa nake ba, kuma ban iya ƙwarewa ba a kansa, kamar ba zan yi magana ba, amma na taɓa riskar wata magana da ta yi kama da abin da ya faɗa. Idan masu fannin sun ji na yi kuskure, to su yafe min. Kuma su yi haƙuri, rashin sani na ne ga fannin ya sa na yi wannan kurakuran. Lallai abin da na riska, akwai wani littafi da ake kira Masul Jinn, ina jin ko Jazairi ne ya yi shi. Ya yi magana cewa mafi rinjayen maganganun da wadda ake karanta ma Alƙur'ani yana da aljani yake yi, mafi rinjayen maganganun ba shi yake magana ba, aljanin da yake cikin jikinsa ne yake magana. Shi ya sa ma wasu daga cikin malaman ruƙiyya kamar mai ilajin masul jinni na fi manhajin abin nan kitabi wa sunna, shi ma ya kawo wannan maganganu. Yake ganin cewa bai kamata mai ruƙiyya ya rinƙa tambayan aljani, aljanin yana magana da shi ba a cikin ruƙiyyar da yake. Domin yawancin aljani maƙaryaci. Shi yasa wani lokacin za ka ga idan an yi ruƙiyya ana tambayar aljani, to sai ya ƙoƙarin haɗa muku rikici a cikin gida. Idan a mace ake yi ma, sai ya fito ya ce ai kishiyarta ne ta yi mata.
Ka fahimci maganar? Kaga ya haɗa fitina. Shi yasa aka ce mai ruƙiya kar ma ya tambaye shi, kawai ya ci gaba da karatun Alƙur'ani sa iya umurnin da zai yi masa kamar yadda wancan hadisin ya ambata, Kawai ka fita maƙiyin Allah, kawai abin da ya kamata ya yi da shi kenan.
Kawai ya fice.
Amma in dai zai tambaye shi, to yi wasa sai ya kawo rikici a cikin family. To daga nan kuma sai ɗan uwa sai su ɗauka cewa oh, ashe kenan yanzu wance ce ta yi ma wane wance kaza, kaga ya haɗa fitina. So amma galibin maganganun da suke faɗi shi wannan littafi da na ambata, Ilajul Masil Jinni na ala Daw'il Kitabi wa Sunna, yayi ta maganganu a kai cewa maganar da yake yi ko kuka da ake ji yana, saboda a cikin ayoyin da ake karantawa akwai ayatul harib, wato ayar ƙonewa, wanda in ana karanta ta aljani yana jin kamar barbaɗa masa wuta ake. Duk ya kawo waɗannan maganganu, amma ni ba fanni na ba ne, ban san fannin ba, amma dai na kalli wannan, kuma littattafan da na ambata ɗin nan duk ina da su a gidana.
To, kuma ba fannin ka
Eh, ba fanni na ba ne. A ka san wani lokaci ai kakan yi leƙe-leƙen abubuwa. To amma in kana neman bayani sai ka je wajen masana. Amma dai a ciki suna nuna cewa wasu maganganun da mara lafiya yake ana masa ruƙiya, aljanin ne yake magana. Ya ba da alamomi da yawa waɗanda suke na fitar aljanu ɗin, ko kuma yaudara zai yi, ko kuma wasu al'amura daban. Amma dai cikin maganganunsa ya rinjayar da galibin maganar da ake mamaka shi mara lafiyan ba shi da yake maganar ba, aljanin da yake cikin jikin sa ne. Yawa, domin idan mutum salin alin yake babu komai a kansa, yana da wahala in ka zo kana karatu Alƙur'ani ya fara zakari, ya fara shure-shure, ya fara ihu, ya fara yin wasu kururuwa. Yana da wahala, lafiyarsa ƙalau, ba wani abu a jikinsa, to jinnin shi yake waɗannan motsi. Allahu ta'ala alam. Amma ina son shi ne tambayar ya ƙara tambaya a gaba, ya samu ahalin zikiri. Domin in kuntum la ta'lamuna, ni yanzu ina cikin la ta'lamuna ne, waɗanda ba su sani ba. Saboda haka ya samu masanan wannan ɓangaren ya ƙara tambayar su, za su ƙara masa bayani.
In kuma ya gamsu da iya abin da ya ji.
A'a, ni dai ban ce ya gamsu ba, ai wannan ɗosanawa aka yi.
Yanzu kamar
Ina gaya maka kowane ɓangare, ina gaya maka akwai ahalinsa. So saboda haka ni ba ahalin wannan ba ne, don haka ban yin ruƙiyya kuma ba layi na ba ne. Amma dai ina da bincike bincike akan wasu littattafai haka da nake da su, kuma a cikin an gani ko abun ma da aka yi na Imam Ahmad wanda aka ce ya yi karatu ya daki marar lafiyan, sai ana ganin ai ba marar lafiyan yake duka ba. So wanda yake kuka ɗin shi yake duka, kamar kenan dukan ma jikin aljanin yake tafiya ba jikin sa ba. Akwai abubuwa iri daban-daban, kuma wannan ɓangaren gaskiya masu yin ruƙiyya ɗin akwai wasu sharuɗa wanda ya kamata a ce sai sun cika su. Wannan ba zan yi magana a kansu ba.
Na'am.
Allah zai taimaka, amma dai ya kai tambayar ga ahalin zikir in kuntum la ta'lamun, saboda ni ina cikin la ta'lamuna, waɗanda ba su sani ba. Kuma waɗanda suke da wannan layin idan sun ji ni su yi haƙuri kamar yadda na fara ambata, idan ya musu kuskure ba layi na ba ne, amma su yafe.
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana daga ina?
Malam Bakar ya da Sheikh Adamu Muhammad da Kore na muku fata ne.
Muna godiya.
Masha Allah, malam Allah ya saka maka da alheri. Har ga Allah malam kana faɗakarwa a gidan rediyon nan. Don sabili da ƙasar addinin na sanin ba lokacin da ba na sauraron ka, kuma mu ɗan karkara ne, wallahi muna ƙaruwa da fiye da tsammanin mu. Gaskiya Allah ya saka maka da alheri.
Na'am, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, wallahi na ji daɗi, Allah ya saka, Allah ya biya.
Mun gode malam, Allah ya
Kuma Allah da ya ganar da mu waɗanda suke kamfatowa a
Amin. Amin. Amin malam, muna godiya, Allah shi albarka mu.
Allah ka fi tsoron
Mun gode.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je da mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar ya da Sheikh Adamu Muhammad da Koro, ina muku barka da warhaka.
Mun gode.
Yawa, suna na Abba Gwani, na kiran ku daga nan garin Wakili Abuja Bula.
Na'am.
To tambaya ta malam ita ce, malam a yi kira ga matasa, in ka duba mafi yawancin aka je masallaci. Masallaci bai gama cika ba malam, sai ka ga matasa a haraba, kuma tare za a shiga da liman, sai ka ga matasa a haraba, sai dai a haraba. Masallaci bai shiga ba, ko akwai a wani sharaɗin da mutum ya kamata, ko akwai wani larura ya tsaya a haraba malam? Shine tambaya ta ga malam, ya kira ga matasa, gaskiya masallaci bai gama cika ba, ni nake ga gaskiya hakan ba shi ba ne. Abubakar ya da tare da malam, da fatan za ku tashi lafiya.
Kuma da muna godiya.
Akwai hadisai masu tsoratarwa, sannan kuma akwai uzuri.
Na'am.
Za mu yi magana duka akan guda biyu. Misali, masallaci bai cika ba, mutum ya zo ya tsaya ko kuma ya tsaya a bayan sahu. Hadisai sun zo da tsoratarwa akan cewa la salata liman faridin khalfa saf. Misali ma yanzu kana cikin masallaci ne, amma ga wata ƙofa nan za ka iya shiga ta kai, sai ka ƙi shiga. Wannan hadisin yana gaya maka ba ka da sallah. Duk da cewa wasu malamai sun yi ma hadisin fassarar cewa ya zo ne tahzir domin ya tsoratar da mutane, ba wai asalin ya kore samuwar sallar ba ne, sai dai an samu naƙasu. Sannan wani hadisi shi kuma da yake ba da falala da tsoro a cikinsa, shi kuma shi ne hadisin da yake cewa wanda ya sadar da sahu ya shiga ƙofar ya ganta a buɗe, sai ya shiga ya toshe ya cika ta sahu. To sahun yana masa addu'a yadda ya sadar da shi, to yana roƙon Allah shi ma a sadar da shi zuwa ga aljanna.
Allahu akbar.
To kaga wannan akwai kwaɗaitarwa a ciki. Sannan kuma wanda kuma ya ga ƙofar sai ya ƙi toshewa, to shi kuma sahun yana yi masa addu'a cewa yadda ya yanke ni ya haɗa ni in sadu da juna, to shi ma Allah ka yanke shi daga rahamarka. To kaga waɗannan duka akwai tsoratarwa.
Gaskiya ne.
So babu dalili mutum ya zo ya tsaya a haraba ko masallaci bai cika ba.
Haraba.
Shi yasa ma ake kallon cewa wanda duk zai tsaya, in dai namiji ne ba mace ba ne, malamai da yawa sun tafi akan cewa idan ba sahu ne ya cika masallaci har ya tafi inda ya tsaya ba, to sallarsa ba ta ba. Kaga kenan za a koma la salata liman faridi khalfa safi. Amma idan masallaci ya cika kuma haraba ta zo kuma kafa sahu har ya kai ga cewa ya zo inda kake ya sadu da kai, to shi kenan. Amma ita mace inda za ta tsaya a can gefe misali ta bi sallah, ba ta sahu bai iso gurin ta, sallar ta yayi.
Na'am.
Da kuma wannan ka san wani larura ce wata
Ƙwarai da gaske.
Yawa, amma haka kawai mutum ya tsaya a gefe masallaci bai cika ba, gaskiyar magana ana ma jin tsoron sallar ba a karɓe ta ba, ba ta yi ba. In dai babu larura. Amma akwai larura kuma da za ta sa mutum ya tsaya a waje ya sallah kuma a karɓe ta. Misali, mutum ya ciwo albasa, manzo Allah ya hana shi shiga masallaci. Mutum ya ciwo tafarnuwa, shi cewa ake kada ya shiga. Ko kuma a'a, yana da wani ciwo mai warin gaske kamar juzam, ciwon kuturta mai fitar da jini, Mai ruwa da fitar da ruwa, to ba zai shiga cikin masallaci ba, sai ya tsaya a waje ya sallah, ya bi sallah.
Ruwa ta ɗiba.
To wannan ana kallon larura ta saka sallar sa kan karɓa. Ita kuma larura ba ko ina take shiga ba, sai inda larurar ta shigo ake maka rangwame. Amma babu larura, babu komai, haka kawai babu dalili, ganin dama ne. To ai kaga kawai da na ga wani kwanan nan ya sake wani bidiyo na wani masallacin juma'a ne malam, saboda raina sallah da ake, malam yana tafiya yake yin alwala, yana tafiya. An tada sallah fa, ana huɗu ba, an tada sallah sai ya tsurto ruwa sai alwala, yana tafiya kuma bai zauna bai tsaya ba kuma hatta da ya zo wanke kafafuwansa wai haka yana soko yana tsirta ruwa akan kafafuwansa saboda raina addini malam. To irin waɗannan matasa malam da ba su ganin ƙimar komai, hatta abin da zai kai su aljanna ba su ganin sa da daraja, hatta abin da zai sa su zauna lafiya da Ubangiji ba sa kyautata shi.
Domin sallah tana ɗaya daga cikin abin da take sa ɗan adam ya zauna da Allah lafiya. To ita ma bai kyautata ta ba, ina da sauran alaƙa. Shi yasa manzo Allah ya wata magana ya ce wanda duk kaga ya tozarta sallah to sauran ayyukansa sun fi sallar tozartuwa. Wanda kaga ya kula da sallah ya kyautata ta, to sauran ayyukansa ma sun kyautatu. Amma duk wanda kaga yana tozartar da sallah, bai damu da kimar ta ba, bai damu da darajar ta ba, bai damu yayi abin da take so ba, bai damu ya zo da ita akan yadda ya kamata ba, to dukkan sauran aikinsa idan ka ɗauka sun fi wannan sallar tozartuwa. To ina ɗan adam zai shi? Mutane ba su ganin girman Allah, ba su ganin girman sha'ani, sun fi ganin girman kawai masu kuɗi. Eh, yanzu da wani ɗan siyasa zai gani da wannan alwalar an ce sai an yi alwalar a ga ɗan siyasa, ai da ya kyautata alwalar. Amma tunda Allah zai gani ba ruwansa da Allah, bai damu da Allah ba. Saboda haka ko yaya ma Allah zai yi, in ya ga dama alwalar ba ta da kyau haka dai zai je ya tsaya, in ya ga dama a kore shi a ofis, don masallaci ofishin Allah ne. Saboda haka in ya ga dama a kore shi a ofis ɗin ma kawai shi oho. To wanda bai kyautata ba kuma komai zai iya faruwa.
Gaskiya.
Allah ya sauke. Saboda haka matasa ku ji tsoron Allah, kowa ma ya ji tsoron Allah ya gyara ibadarsa domin da ita ne zai gamu da Allah.
Gaskiya.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan ina da ɗan ƙarin bayani wajen maganar sahun nan, kamar wanda suke ƙoƙari lallai sai sahun haraba ya yi daidai da na cikin masallaci. Sai ita leƙa window a tabbatar ina ne santan sahun cikin masallaci.
Babu laifi.
Ok, ba laifi. Ko kuma in kuma za a yi wanda ma ba ma ba laifi.
Ba laifi a yi babu laifi a yi wannan, amma idan katanga ta sha makance to sahu ya tsinke. Saboda haka sai a daidaita sahu yadda ya kamata a yi. Amma in an ce za a daidaita da masallaci ba matsala ba ne.
Shi ma ba laifi na. Na. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Layin ya shiga yi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
A yi tambaya, yi tambaya kawai malam.
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Da fatan malam yana lafiya.
Muna godiya. Wa ke magana daga ina?
Sale ne daga Kusa.
Na'am?
Sale daga Kusa.
To Sale, ina tambayar ka?
Tambaya na kan sallan mangariba.
Mhm.
Suran nan biyu, raka biyun nan da ake yi duk da sura ne ko ɗaya ne da sura?
Raka'a biyu kuma kamar wanne? Ka ce sallar magriba.
Eh, misali an yi laifi a wajen liman.
Ban fahimce shi ba.
Ka sake tambaya, ba fahimce ka ba.
Misali an zo an yi laifin raka'a biyu.
An yi losing raka'a biyu.
Eh, to duka za a yi da sura ne ko ɗaya ne za a yi da sura?
Oh, na'am. A sallar magriba mai raka'a uku ne.
Misali dai yana so ya ce a yana so da ya samu raka'ar ƙarshe.
Ɗaya, eh.
Shi kenan kawai sai bar mu ya hukunci yake.
Yawwa. To masha Allah mun fahimci magana.
Bisa ƙaunin rajih kuma rasikh fil ilmi, malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar magariba, to kaga zai zauna tare da liman ne.
Mm.
Liman zai yi tahiyya zai sallame shi kuma yana da biyu a baya.
Mm.
To idan ya tashi zai kawo mai fatiha da sura. Idan ya gama wannan sai ya zauna ya yi tahiyya.
Mm.
To wannan shine ya samu raka'a biyunsa na farko. To ɗayar da zai kawo ta ne da fatiha a sirrance. Wannan shine qaulur rasikh fil ilm. Haka mai minhajul muslim ya kawo.
Mm.
Ka gane?
Mm.
To waccan da ya samu ta ƙarshe a wajen liman, su a wajensu su ne ta farkonsa.
Ita ba kuma ba. Na'am.
Saboda haka yanzu ya zauna tare da liman ya yi tahiya, duk da cewa fatiha ya samu a wancan, amma biyayyarsa ga liman ya ɗauke masa sura.
Eh, liman biyayya. Mm. Sura. Mm.
Saboda haka idan ya tashi zai kawo ta biyu da fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya yi tahiya, sannan kuma sai ya tashi ya kawo ta ƙarshe.
Mm.
Su a wajensu suna kallon cewa ba a fara sallah daga ƙarshe, Sallah ana fara ta ne daga farko.
Ba hautsina ta.
To idan mutum ya tashi ya kawo duka biyun da Fatiha da sura, to ya hautsina sallar, kamar kanta ya fara yi tana tafiya ta kai kuma ya ɗaga ƙafafuwanta sama. Kaga wannan shi ne. To kuma shi ne Minhajul Muslim cewa wannan shi ne abin da sahabbai suka tafi a kansa. Allahu ta'ala a'lam. Sai dai bai ce wanda ya yi wancan tsarin ba yi da sallah ba, bai faɗi hakan ba. Ba cewa aka ba yi da sallah ba, amma tsarin ma'abota ilimi shi ne wannan tsarin. Saboda sallah nan ake fara ta, ba a fara ta ta ƙarshe. Yau abin da ka samu a wajen bin liman shi ne naka na farko.
Sai ka ɗora kawai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, muna muku fata alkhairi. Sunana Abdulrahman, ina kiran ku daga nan garin Kuma da kai da malam muna muku fatan alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa abin da kuke alkhairi a gari.
Amin. Amin, muna godiya.
Amma ina da tambaya na addinin ka san addinin ka, shekara 4 baya nake burin shigowa wannan shiri malam, Allah bai bani ko ba sai yau. Akwai wani addu'a da malam ya bayar cewa mutumin ya sa yana tafiya ne ɗan kasuwa, ɓarayi suka tsare shi a hanya. To addu'an shi ne, tambayan shi ne, zai yi addu'a a cikin kowane sujjada ne ko kuma zai yi addu'a nan sau ɗaya? Bari in gwada ka wata. Bismillahi Allahumma subhanallah. Bismillah ya wadud ya zal arshil majid ya fa'alu lima yurid. As'aluka allati la turam wa mulkuka alladhi la yuqam. Wa bi nuri alladhi mala'a kana al-arshika anta zumi sharra hadha al-islam bi ajisi. To mala don kowane sujjada za a kawo ta ne ko kuma sujjada guda ɗaya za a yi cikin sallah? Shi ne tambaya na.
Na'am.
Pay by QR card.
Ba cewa muka yi addu'a ce wadda muka kawo ta a matsayin neman kariya. Kuma mun ɗauke ta ne a cikin littafin abin nan da ake kira Tafrijul Kurbat, yadda ake ko kuma Abwabal Faraj. Littafi ne wato ƙofofin tsira daga damuwa. Wato wannan addu'ar ba wai ko da yaushe yin ta ake ba. Shi ma yadda ya yi addu'ar sai da matsala ta faru. Shi yasa duk lokacin da ka ga wani abun tsoro da wanda kake jin tsoron zai halaka ka ko wani abu, to in har ka samu kai sallar sai ka karanta addu'ar. Idan baka samu damar yin sallar ba, to sai ka karanta addu'ar da fatan cewa mafita kake nema a wajen Ubangiji. Shi bawan Allah da ya wannan ɓarawo ne ya tsare shi, yake kuma ba kuɗi yake so a gunsa ba, ransa yake so. To shi ne yake masa ko zai bar shi ya samu sallah raka'a guda biyu, yake sallaci duk abin da yake so ya sallaci.
Zai ɗauke shi kawai.
Zai ɗauke. To shi ne shi kuma da ya sallaci sallar sai ya tawassuli da kirari ma Ubangiji. Sai ya roƙi Allah ya ba shi kariya. To sai Allah ya ba shi kariya. Ba wai shar'antawa yanzu ake wa mutane a cikin cewa kowace sallah sai kai wannan addu'ar ba, ba haka ake nufi ba. A'a, shi ma matsala ce ta taso yayi amfani da ita. To kai ma sai ka bari idan ka ga wata matsalar ko dugu-dugu ko gurin da baka gane masa ba, to sai kai amfani ko a cikin sallar ko da ba a cikin sallar ba. Domin shi ya yi amfani da ita ne a cikin sallar saboda ɓarawon yana tsaye yana jiransa ya gama sallar. To lokacin da ya yi addu'ar kuma da ya tashi sai ya ga wani ya kawo wa ɓarawon hari ya kuma gama da shi. So inda za ka samu kanka cikin wannan ne misali, za ka ɗauki wannan damar ka yi sallar raka'a guda biyu ka kawo addu'ar. Amma ba cewa muke wai yanzu a cikin sallar farilla ka zo da waɗannan addu'o'i a cikin sallolin da ake na azhar ko na a'a, buƙata ce take sawa a yi. Ya kamata ya fahimta. Yana je yana cewa a cikin kowace sujjada za a yi. A'a, babu a cikin kowace addu'a cikin sallar da Allah ya shar'anta mana akwai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko waɗannan su ne. Sannan kuma an yadda kai addu'ar duk abin da ka ga dama inda ya zo maka da larabci a cikin sujjada. Amma ba wai wannan addu'ar muna nufin yanzu ita ma wani abu ne a cikin sallolin farilla da ake ba, a'a, ba wannan muke magana ba. Ya kamata ya fahimta. Yawwa.
Allah ta kara alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa ke magana daga ina?
Ya ce da ke ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Yanzu kana kan ina bibiya ku, Allah ya bani sa'a wata yau Allah ya saka da
Allah ya ƙara ma sa'a.
Amin ya karwa Allah, na gode.
Eh. Na'am.
Amma zai yi guda biyu yanzu.
Na'am.
Na farko akwai dama na saurari karatun ka a cikin kitabul Kaba'ir.
Na'am.
Kitabul Kaba'ir. An yi bayani akan sakayya da Allah zai yi a tsakanin mutum da dabba, tsakanin kowa da kowa.
Na'am.
Zan sai na ajiye wata tambaya ko na yi ta shiga akwai rabin na shiga cikin mai kan shugaban samu karbawa.
Na'am.
Akan to amma sai na ji cikin sauraron da nake wa malamai, sai na ji malam Daurawa ya ba da amsar tambayar.
Na'am.
Daman tambayar sai ce to shi kanshi aljani in ya ce shi ɗan adam Allah zai saka masa. To sai na ji Daurawa ya ba da amsa cewa in aljani ya ce ɗan adam, haka shi ma mutum in ya ce shi aljani Allah zai saka masa. Wannan kadan shi ne ke tambaya, ya za a yi ɗan adam ya cuci aljani tunda baya ganin sa?
Na'am.
Tambaya ta biyu ita ce kuma kamar addu'a da ake in an kiran sallah. An faɗi fadalarta da abin da Allah yake ba mutum ya yi ta.
Na'am.
Shi ne to yanzu ana kiran sallah, sallah guda sai an kiran wani yanzu, wani bayan minti 10, wani bayan minti 20. To kowane kira in kai a guda ɗaya ya yi ko kowane kira sai ka mai da wannan addu'a?
Kiran sallah wannan masallacin gidan da kuma. Eh, na'am.
Ke tambaya ta, za ka iya yi a guda ɗaya, kamar misali sallar azahar ko asuba. Sai bayan minti 10 ko haka ko sama da haka wani ne wani can da wani ne.
Wani masallaci mun fahimta.
Na'am. Shi ne bayanan da a haka ne, Allah ya saka mana da alheri.
Mun fahimta. Amin ya Allah.
To alhamdulillah, ga shi aljani da ɗan adam dukkan su kowanne Allah ya sanya masa mizani. Shi yasa Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Ya ku masu nauyaya guda biyu, mutum da aljani kenan. Za mu sanya muku mizani na auna ayyukanku. Kaga kenan kowa kenan za a masa shari'a. Yace ɗan adam yana, mutum yana cutar da abin aljani yana cutar da ɗan adam. Kuma muna gani akwai masu jini kamar yadda ɗazu ma muka yi magana wanda yana shafar ɗan adam. To sannan kuma ta yaya ɗan adam zai cutar da aljani? Akwai abubuwa da yawa waɗanda manzo Allah ya koyar da su saboda ɗan adam ɗin kada ya cutar da aljani. Yanzu misali an ce aljani yana zama a banɗaki. Amma an ce in za ka je kai azkar, aljani yana zama a inuwa. Misali aka ce in za ka yi bayan gida ka nisanci inuwa don za ka iya yi a wajen su. Kaga ka cutar da su. Akwai ire-iren waɗannan abubuwa. Yana tunanin wai ta yaya ɗan adam zai cutar da aljani. Shi yasa musulunci ya koya maka abubuwa, hatta guraren da za ka yi bayan gida, wuraren da suke da aljani, wuraren da duk abubuwa suke, to an baka addu'o'in da za ka yi zamanto kariya da kuma su kuma su baje su baka wuri ta yadda ba za ka cutar da su ba. To duk waɗannan hanyoyi ne wanda akwai ma waɗanda suke ganin cewa yana zama a mawanki, gurin da ake wanke wanke, saboda aljani yana buƙatar ƙazanta. To duka waɗannan abubuwa, misali ka ɗauko tafasasshen ruwan zafi ka rinƙa kwarawa a mawanki, nan ma ana ganin za ka iya cutar da su. So irin waɗannan su ne cutaswar da ake yi. Da haka shi yasa musulunci ya kokkoya maka wuraren da ga irin abubuwan da ya kamata ka yi. Za ka shiga banɗaki, ga abin da ya kamata ka yi. Idan za ka yi banɗaki, ga abin da ya kamata. Wajen inuwa ka kusanci, ka nisanci irin waɗannan guraren. Saboda su ma suna hutawa irin waɗannan guraren. Za ka iya musu bayan gida a shimfiɗar su, za ka iya musu wani abu. So ire-iren waɗannan abubuwa su ne ake nuna maka cewa ɗan adam zai iya cutar da aljanu bai sani ba. Kuma hasali ma galibin wasu malamai sun tafi akan sabubban da ya sa ma suke shiga jikin wasu in ba mace ba ce, domin mace suna da sha'awanta. Sabubban da suke sakawa su shiga mutum, so yana daga cikin abin da in ka cutar da su ba sa iya haƙuri, su ma sai su cutar da kai. Yasa ai kaga an yi magana cewa yanzu kashe ƴan ƙananan macizai an ce kar ka kashe su, saboda za ka iya cutar domin suna iya zama fararen macizan nan ƴan ƙanana. Ka gane? So kashe su yana iya cutar da su. Duka ire-iren waɗannan abubuwa To akwai hanyoyin da ɗan adam zai iya cutar da aljanu ko bai sani ba ko ya sani.
Na'am.
So waɗannan su ne shi yasa to amma kuma dukkan hanyoyin da za a bi a ce ɗan adam ya cutar da aljanu, musulunci ya yi magana a kai ta yadda ba zai shiga haƙƙin wani ba.
Mm. Mm.
So wannan shi ne.
Mm.
To sai batun kiran sallah da yake yana jin abin nan. Akwai wani littafi da ake kiransa Taraf. Na sani ba yana da maganganu a kai. Ya yi ta ƙoƙarin fassara idza sami'tumun nida, idan kuka ji kiran sallah. Kawai cewa idan kuka ji kiran sallah.
Mm.
To in ka ji wancan kiran sallan an kira ka kwakwaye shi, to yanzu an sake kira ka ji? Shi kawai a wajen wancan ma za ka bi.
Mm. Mm.
Saboda kawai manzo Allah cewa in kun ji ana kiran sallah kawai ku.
Mm. Mm.
Ba dole sai masallacin da za ka je kai sallah ba.
Sallan ba da.
Kuma manzo Allah cewa duk wanda ya ji kiran sallah ya kwaikwayi mai kiran sallah, ka gane, ni yayi salati gare ni sannan ya nuna min wasila ce to na zai shafe shi.
Mm.
Ka san kuwa ya kamata kenan ka yawaita wannan abu.
Ta maimaitawa ƙwarai.
Duk inda ka ji kawai sai ka ce sai ka bi.
Mm.
Shi dai wannan littafin abin da ya nuna shi ne ke kawai in ka ji kiran sallah ka bi, sai dai kawai inda ya togar da ba za ka bi ba. Misali kana cikin banɗaki kana bayan gida sai ka ji ana kiran sallah, to nan sai kai shiru don ba a ambaton sunan Allah a ciki.
Mm. Okay, shiru kawai.
Amma nan ma wasu malaman cewa suka yi a zuciyarsa kar ya furta a bakin zuciyarsa ta rinƙa faɗin kaga ba ya furta ba ne.
Mm. Mm.
Kaga to in a wannan gurin ma ana ganin zuciya za ta furta, to ina kuma ga abin nan.
Gaskiya.
Saboda haka shi a nasa ganin ba dole sai masallacin da kake bi sallah ne kawai in sun kira sallah ba. Saboda Allah ake tsarkakewa, kuma shi kuma Allah yana son masu tsarkake.
Mm. Mm.
Sannan salati ake yi ma annabi, kuma Allah yana son masu yi wa yawaita salati ma annabi.
Mm.
Sannan annabin ya ce ka roƙa masa wasila, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salatu al-qa'ima har zuwa ati Muhammadan al-wasila.
Mm.
Yace to duk wanda ya mun wannan ne kuma zan roƙa masa ceto. To ai kaga kenan ya kamata a ce an bi saboda yawan falalar da take ciki.
Mm.
Kuma a duk lokacin da kace Allahu akbar to ka ambaci Allah, ka masa zikiri.
Mm.
Saboda haka zikirin Allah kuma baya kaɗan. Wazkurullaha ne kafiran, ku ambaci Allah da yawa.
Mm. Kafiran. Mm. Mm.
Saboda haka ka bi kawai, wannan shi ne.
Na'am, to duk da ma lokacin namu ya ƙare, sai ta tambaya game da salatul duha wadda wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Kamar kana da kai da ina maka barka da.
Muna godiya, wane ne a gurguje, lokacin namu ya ƙare?
Ina kuna magana da ina kiran ku daga nan cikin garin Gombe.
Na'am, mu je a gurguje.
To ni zai tambaya ne akan wanda kuke zakka da ya mai.
Na'am?
Mutum idan ya cire zakansa ba zai fitar ba sai ya bar sai kamar an yi ɗan aiki sun masa aiki sai ya ɗauka cikin wannan zakan iya masa abinci. Sai abin da ya rage zama sai fitar ne yake tambayar malam ya wannan zakan ta yi.
Gaskiya ba ta yi ba.
Shikenan.
Malam ba ta yi ba tun da yanzu ka biya kuɗin aikin da aka yi masa ne da zakka.
Ah,
A yadda muka na fahimci tambayar, ya cire zakka sai ya ajiye, amma yana da ma'aikata da kuɗin zakkar yake biyan.
eh, mm.
Wannan kuma ai ba sai ka tambayi malami ba, ko kai ma ka san ba ta yi ba.
Ya kamata tunanin ka mai da littafin sa eh, kamar
Ina jin ne kamar haka yake nufi ko? Yawwa, saboda haka wannan ai wayo ne.
mm,
Ba zakka ba ta yi ba. Don haka idan za ka ba wa ma'aikatanka sai dai ka ba su sadakar zakka kuma albashinsu daban.
mm,
Amma ba za ka mai da zakkarka ta zama albashin ma'aikatanka ba. Haza zulmu, wannan ka zalunci kanka da kanka ne.
mm,
Kuma muna sake maimaita maka wannan zakkar ba ta yi ba.
na'am,
Kar ma ka fake da wannan. Ka yi ƙoƙari ka sake cirewa in da haka kake baka cire zakka ba.
na'am.
Yawwa.
To maganar salatu duha ɗin, kamar yadda mutum na ɗaukar kansa ne yana yi, tambayar ita ce idan mutum bai yi ba ya tsallake wasu lokutan bai yi ba, ba wani damuwa ko dai ya
Babu damuwa, amma dai an fi so khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Annabi cewa mafificin aiki a dawwama ana yin sa ko da yayi kaɗan. Saboda haka ko da mai karanci ne raka'a biyu misali a ce ka yi ta, inda kana yin shida ne, to amma wani uzuri ya zo sai kai biyu, to dai baka yanke ba.
Mm, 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 mm,
Adwamuha annabi yake shine yafi.
Amma idan wani larura ya zo ya katse maka, ba za a ce ka yi laifi ba. Amma dai mafificin hanya ita ce ka dawwama kana yi, ko da kuma ɗan kaɗan ne. Wannan shine abin da aka fi so.
Mun dai fi so a yi komin ƙanƙantan.
Yawwa, ya zama ka dawwama kullum za ka yi sallar walha.
Kuma wani dalili ya zo baka yi ba, ba wani damuwa.
Yawwa, in rashin lafiya ya zo ya hana, to wannan wani abu ne daban. Domin akwai hadisin da yake in rashin lafiya ya hana ka yi, to za a rubuta maka ita. Amma in sakacinka ne yasa baka yi mata, wannan kuma wani abu ne daban. Ko tsufa ko rashin lafiya ko tafiya su suka sha gaban ka baka samu kayi walha ba, to za a rubuta maka walhar da kake da kai.
Amma in ba wannan sakaci ne, wannan kuma ba za ka samu.
A sakaci ka wannan kuma ai wani abu ne daban. Shi yasa annabi ya ce maka mafificin aiki wanda aka dawwama ana yi.
Ka yi Na.
Yawwa.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske akramakallahu da wannan tambaya. Dole za mu shirin saboda hukuncin lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka a cikin wannan shirin, mun gode.
Gani ma na gode.
A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Yahaya, nake fatan za mu da ku a sabon shirin na gaba. Assalamu alaikum.